Jawo ta nake ina tattaɓa ta, ina taɓa nono, tana ce min ba ta so, ba ta so, ita ba ta so, ba ta so, kuma tana ƙoƙarin cire wando, da kanta ta cire ma kanta wando. A raina na ce shegiya, ba kya so kike cire wando, yau ko za ki sha ci 'yar banza. Dama so ɗaya na taɓa cinta. Tana ba ta so, ba ta so, da ta cire wandon na jawo ta, na cire mata ziɗin riganta, ta ɗaga hannu na zare riga, na kwance mata rigan nono, tana ba ta so, ita tana birgima. Haka na mai da sai da na yi mata tsirara. Na kalli nonon nan da suka daɗe suna ɗaukar hankali na gasu. Da fa na san ƙananan nono ne nonuwan nata, amma yanzu sun yi girma sosai. Sun yi girma, sun zama manya-manya, sun cika. Kan nasu irin bajajjen kan nan ne. Na kama ta na fara tsotson su, tana ture ni amma ba da ƙarfi ba, irin a hankali take ture ni, tana ni ba na so ka bari, ni ba za ka ci ni ba, ni ba na so, ba na so, amma ina a haka ina tsotson nono, ina tsotson nono, na miƙa hannu ina tsotson nono, ina ƙwaƙula mata gindi, ina tsotson tun tana yi da ƙarfi har sai da ta kai da ta ji ƙwaƙula da durin ya sha ƙwaƙula. Ta kasa yin magana sai ajiyan zuciya take, ta wani babbaje, ta buɗe jikinta ko ina. Sai da na tabbatar na ƙwaƙula ta, na ƙwaƙula ta, na sha mata nono sai da ta kawowan farko. Na ji ruwa caɓe-caɓe a cikin durin nata. Sannan na zo na cire riga, na cire dogon wando na, na cire gajeren wando na, ni ma na yi tumbur. Na je na rufe ƙofa na dawo. Duk a lokacin da nake ƙoƙarin tuɓe ta ɗin fa labule kawai na sake, ban kulle ƙofa ba. Na zo na kulle ƙofa, ita kuma tana kwance sai nishi take. Na kalli nonon nan, na dumbuji nono, na dumbuji nono, na matsa su, na matsa su. Sannan na hau kanta na kwanta na fara tsotson bakinta. Na tsotsi bakinta sosai da sosai. Na sha bakinta, na sha nono, na sha nono, na sha nono, na yi wasa da duri. Na ƙwaƙula mata duri, ina tsotson nono, ina ƙwaƙulan duri, ina tsotson nono, ina ƙwaƙulan mata duri. In sha nonon hagu, in sha nonon dama. Sai da na ƙwaƙule ta sosai na tabbatar ta ƙwaƙulu. Sannan na gyara mata kwanciya. Ni kuma burana saboda tsabar miƙewa har wani ruwa mai yauƙe-yauƙe yake fitowa daga kan buran nawa. Na kama na share ruwan a jikin zanin katifan da zanin da na shimfiɗa a jikin katifan, na share ruwan. Sannan na saita burana na luma mata a cikin duri. Ina luma mata ta ce wayyo, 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 ta fara kuka. Nan fa na same ta. Na dinga auna mata wutan bura, ina ta auna mata bura. Na auna mata bura sai riƙe ni take tana wayyo za ka kashe ni ne, kashe ni za ka yi, za ka kashe ni, za ka ji min ciwo. Dan Allah ka bari, ka cire ba na so, ka cire ba na so, amma ina matsattsaka kan nono da hannayena guda biyu. Ina soka mata tana ka bari ba na so, ka bari ba na so. Ta ɗago hannunta ma ta hana ni ko ta riƙe hannayena yayin da nake murza mata kan nonon, nake soka mata bura da ta kasa. Haka na yi mata, na yi mata sai da ta kawo ruwa na ɗaya ban saurara ba. Na ci gaba, ta sake kawo ruwa na biyu. A lokacin ne ni kuma na daddage saboda na kusa kawowa. Ta ce kar ka zuba mun a ciki, kar ka zuba mun a ciki. Na ce mata to. Haka na dinga auna mata ina sokawa da ƙarfin gaske. Ina sokawa can zan kawo na zaro ko ruwan buran nawa gaba ɗaya ya zube duk a cikin cinyoyinta da saman maranta inda gashin maranta yake. Na baza mata ruwa sosai a ko'ina. Sannan na kwanta gefe. Muna ta nishi duk mun yi gumi. To sai a wannan lokacin ne NEPA suka kawo wuta dama kuma fanka a kunne take. Iska ta fara buga mu sosai. Sai da muka daɗe sosai mun huta. Sannan na ɗauki wani tsumma da yake gefe wanda na ajiye shi ne dama don goge duri da kuma bura idan an ci an kawo. Na goge ruwan maniyyin da na zuzzuba mata. Sannan na ƙara jawo ta na rungume ta, ta ce ka gani ba na so, sai da na ce maka ba na so yanzu gashi ka ci ni, ni ba za ka ƙara ci na ba. Na ce kwantar da hankalinki, ai ba cinki zan yi ba, tattaɓa ki za ki yi. Ni ka bari ba na so, tana ture ni. Na kamo ta yayin da na rungume ta ta baya. Ɗuwawunta yana gugan burana, na riƙe hannayen na sa nonuwanta duk guda biyu, na hagu da na dama, na riƙe kowanne da hannuna.
Ina matsa mata su, ina matsa mata su, ina matsa mata su. Tana bata su, na fara sumbatar wuyanta. Na sumbace ta ta wuya. Na shafa ta, ina shafa ta, ina shafa ta har muka tashi tsaye. Muna tsaye da ta ji taɓi taɓi yayi taɓi, na shashafa ko ina, in shafa maranta, durinta, nononta, cikinta, wuyanta, ko ina ta sumbatanta. Kawai da daɗi ya ɗibe ta kawai sai na ga ta yi taga taga kamar za ta faɗi. Na taro ta, na ɗauke ta, na kwantar da ita, da na ƙara kwantar da ita, na ƙara gwale durin, na ƙara luma mata bura. Wannan karan da irin yadda take surutan nan na ɗazu ba ta yi ba. In na luma mata bura ta ce "Wayyo mama na, wayyo mama na, wayyo, wayyo." Kawai abin da take cewa "Wayyo mama na", tana kuka tana kiran mamanta. "Mama, wayyo mama, zai kai ni ya baro ni mama. Dan Allah ka bari, bana so." Haka tun na dingi cinta na yi mata ci sosai. Mun daɗe ni da ita a wannan karan ba mu kawo ba. Can sai ka ji ruwan nan zirrrr, ni da ita mun kawo tare. Ban cire ba, a cikin durin na zuba mata ruwa. Ta rungume ni sosai. Sai da ta gama hutawa, na gama hutawa, sannan ta ture ni ta tashi kuma sai ta fara mai irin kukan nan nasu na shagwaɓa. "Ka ga yanzu ka kai ni ka baro ka zuba mun ruwa cikin duri. Yanzu in kai mun ciki fa kaza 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 kaza." Na ce mata ki yi haƙuri. Ba wani abu ba ne wannan. Zan iya miki maganin wannan matsalar, ni bana so. Na rungumo ta ta ture ni. Na ɗauke ta dai cak. Ban tsaya da ita ko ina ba sai banɗaki. Na je na aje ta, na kunna mata ruwan famfo ta yi wanka. Ni ma na yi wanka sannan muka fito, na ba ta tawul ta goge jikinta. Bayan da ta goge jikinta ne na ba ta turare ta feffesa, ni ma na fesa. Sannan na ɗauki kayanta na taya ta ta sa wando, ta sa rigar nono. Na ɗauko mata zaninta shi ma ta ɗaura, sannan na miƙo mata riganta ta sa. Na ba ta hijabinta. Da a wannan lokacin ni fa jigidar nake, ban ma sa kaya ba. Sai da na ba ta sannan na je na ɗauko wani sabon wandon da ban sa ba, ma'ana ba mai datti ba. Na sa gajeren wando na, na sa wani dogon wando, sannan na ɗauko riga na sa, na ƙara fesa turare. Na feffesa mata ita ma. Ta ce mun in bari yayi haka. Sannan na rungumo ta. Ta tsaya ƙiƙam, na rungume ta, na ƙara tattaɓa nono, na ce mata a cikin kunne, "Ina son ki sosai. Abin da nake so shine yanzu ki yi haƙuri da duk sanda na ci ki. Son ki ne ya sa nake cin ki ba komai ba. Kuma kin ga yanzu ni da nake da ke, idan ban tattaɓa ki na ci ki ba, so kike a ce ina soyayya da ke ina cin wata kuma?" Ta yi shiru ba ta bani amsa ba. Na rungume ta sosai, na gaggaya mata kalaman soyayya masu ɗaukar hankali. Sannan na ce mata kar ta samu damuwa, ni nata ne. Duk sanda take jin sha'awa kawai ta zo. Bai kamata a ce har yanzu akwai kunya tsakanina da ke ba. Wannan shine karo na uku da nake cin ki. Ya kamata a ce da irin wannan abubuwan kin daina su. Kin san ina son ki ne kuma ke ma ai saboda kina so na. Shine dalilin da ya sa kike zuwa. Da ba kya so na, in na kira ki ai ba za ki zo ba. Ki yi haƙuri da abin da nake miki, wata rana sai labari. Ta ce to. Na sake ta muka fito. Na raka ta har inda za ta hau a daidaita sahu, ta hau a daidaita sahu ta tafi. Sannan ni kuma na tafi majalisar mu inda muke zama muyi hira. Muna zuwa ne ake ba mu labarin ai wata yarinya ta zo yanzu ta ɗauki hankalin kowa, aka ce ina ma ina nan domin sun san ina da ƙwarin gwiwar da zan iya shawo kanta. Su sun san ina bin mata amma ba su san cewa ina cin duri ba. Ni kuma na fi so a je a haka kawai a ɓatta a matsayin ni ɗan soyayya ne. Saboda ta haka ne kawai zan samu damar da za a ce ina cin duri na ba tare da wani ya takura mun ba. Ko da mutum ya ganni da mace zai yi tsammanin wahalar banza nake yi, kawai ina zuwa ne in ɗan yi wanka na in ɓata kalamai na in dawo. Su kuma ba su san matan nan gaba ɗaya rankatakaf ɗinsu kowacce tana bani duri ina ci ba. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labarin domin ci gaba da kawo muku ƙayatattun labaruka masu ɗaukar hankali wanda za su ja hankalinku su ci gaba da kawo muku nishaɗi. Kuma kar a manta dan Allah a riƙa yin comment, ana yin liking. Sannan duk wanda yake da buƙatar ganawa da mu, namiji ne ko na mace, to maimakon ya zo yana ce mana ya za a yi, ka yi commenting, ka je wurin comment section ka rubuta bayani. In so samu ne ka aje lambar ka ta WhatsApp wanda za mu gana da kai muyi magana ko mu gana da ke muyi magana. Amma dai Koma menene mu mata muke ci. Kar wani namiji ya biyo ni yana tambaya na ina za a samu wata a ci ta. Ba 'yan mata a unguwanku ne? Akwai, ka neme su a can. Amma irin matan nan da suke gida, za ka iya samun wata a comment section ko yi magana da ita ta baka lambar waya har ka je ka ci ta. Idan kuma mata ne kuke so in ci ku, to ku aje min lambar wayarku a comment section wadda kuke WhatsApp da ita, sai in yi muku magana. Daga nan sai mu fara tattaunawa mu ga ya za a yi a zo a samu dama a ci ku. Na gode, ana tare. Kar a manta, ina son ku masoyana, ku ci gaba da bibiyana, ni kuma in ci gaba da kawo muku labarai masu sa ku farin ciki da.